بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya sake haɗuwar fuskokinmu a wannan la'asariya mai tarin albarka ta 18 ga watan Safar a wannan shekara ta 1435, kuma daidai da 21 ga watan 12 shekara ta 2013 miladiya. Alhamdulillah, kamar da darussa suka gabata, mun haɗa wannan masallaci na Ma'qil bin Yasar da ke nan cikin garin Mina domin fara wannan daura da ake gabatarwa a dukkan ƙarshen zangon karatu, wanda yake muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da sunayen shi kyawawa da sifofin shi maɗauka, Allah ta'ala ya mana jagora, ya mana gamdakatar, ya mana muwafaka. Waɗanda suka tsara wannan haɗuwa kuma Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, ya sanya wannan karatu sanadiyar tsira ne duniya da lahira. Kamar yadda jadawali ya nuna cewar zan kasance da mu ne a mada ta ulumul Qur'an, wanda yake wannan shine ita ce daura ta biyu da aka gabatar da wannan littafi na at-tafsiratu fi ulumul Qur'an. Kafin mu shiga cikin darasi din, akwai yar tunasarwa da zan mana baki ɗayan mu da ni da masu sauraro. Na farko shine mu sani cewar al'ilmu ibada, ilimi ibada ne. Cewar ilimi ibada ne magana ce daga magabata tintini, magana ce ta Imam Ahmad ibn Hanbal. Ibn Abi Zaid al-Qayrawani ya hikaito makamancin wannan maganar a cikin risalarsa, da dukkan magabata sun yi nuni cewar ilimi ibada ne. To tun da ilimi ibada ce wacce ake neman kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki da shi, har kai malamai suna tattaunawa wai da ƙiyamun lele a cikin dare da nazarin littafi, nazarin karatu, wai wanne ya fi? Wasu su ce karatu cikin dare ya fi, saboda karatu ibada ce za ka amfanu da ita ta amfani wani, amma kai ƙiyamun laili kai kaɗai za ta amfana. In ka kwana kana ƙiyamun laili, ladan gare ka kaɗai ne, amma ka kwana kana karatu, kai za ka amfana da karatun kuma za ka amfana da wani da wannan karatun. To tun da haka ne sai mu kai ga abu na biyu, shine ikhlasi. Mutum ya zama ne ya yi shi domin Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhlasi, yi domin Allah a wurin karatu, neman karatu da fa'idantar da bayar da karatu ba ƙaramin al'amari ba ne, kuma shine jagora na dukkan alkhairan duniya da lahira. Ya zama na mutum ya tabbatar da ikhlasi saboda Allah subhanahu wa ta'ala kaɗai yake wannan karatu, ba da a ce ya fi kowa hazaƙa, ya fi kowa zalaƙa, ya fi kowa zakwaɗi ba. A'a, ya yi ne domin Allah, ya cire ma kanshi jahilci, ya cire ma wani jahilci. Wannan ita ce babbar abin da ake buƙata. Shi yasa zaka ji malamai suna ambatan da ikhlasi ko kuma da niyya, niyya wurin neman karatu. Abu na uku ita ce muraja'a. Duk karatun da aka yi, ka yi muraja'a kai karan kanka, kai kaɗai ka yi muraja'a samana ka maimaita shi. Darussan da aka yi, darasi na farko da aka yi a yau shine darasin ulumul hadith, aka biyo shi da tauhidi, yanzu ana ulumul Qur'an. Abin da zai biyo bayan ulumul Qur'an shine adabu talabul ilm, ladubban neman ilimi. To a ce yau kafin ka kwanta bacci sai da kai nazarin waɗannan, kai muraja'a su duka, ka dawo da abin da aka faɗa. Wannan su ne abubuwan da ake buƙata. To bayan wannan muraja'a sai ka je ga abu na huɗu, shine muzakara. Idan aka ce muzakara shine ka yi tare da wani, wanda kuke kira group discussion kenan. Ka karanta tare da wani cikin waɗanda aka zo karatun nan da su, sawa'un unguwar ku ɗaya, sawa'un wurin haɗuwar ku ɗaya, ya zama na kun haɗu gaba ɗayan ku, kun yi muzakara, kun dawo da karatun. Wani lokacin in kai muraja'a kai kaɗai, sai ka fahimci wani abin da yake a kuskure, ta yadda inda za ku haɗu kuku biyu, kuku uku, sai ka ji ɗaya ce in ba fa haka malam ya faɗa ba.
Ko kuma ni ga yadda na fahimta. Kenan duka biyun ana buƙata, muraja'a kai kai kaɗai, muzakara ku yi da jama'a, duk ana buƙatar waɗannan al'amura. Sannan abu na biyar, almulazama, lazimta karatuttuka. Kada ka bari a ce yau an yi karatu da kai, gobe ka ɗaga, jibi ka zo a latti da sauransu. A'a, ana buƙatar da karatuttuka na daura da karatuttukan da ka sa a gaba, kowanne karatu ana buƙatar tsantsa goron mulazama, ka lizimci karatun haƙiƙanin lizimta. Wannan zai sa lokacin da malam zai fara inna alhamdulillah kana nan, lokacin da malam zai yi subhanakallahumma bihamdika na ikhtitam duk kana nan. To wannan ana buƙatar tsantsa goron mulazama a wurin karatu. Hakan nan abu na shida, ana buƙatar a talaqqi. Karatun ne ya zama na biya ma ake yi, ba kai kake biya ma kanka ba. Da yawa al'umma ta kai ga yadda ta kai ne, ya zama na mutum yana ganin zai iya biya ma kanshi karatu, ko ya tasa baki zai iya karantawa da kanshi, zai iya kaza, zai iya kaza. Wannan yasa kuma aka yi tsalle in aka yi tsalle na aka dira, watakila ma an yi baya. Tunda kaga abin da ake buƙata idan aka yi tsalle ai a dira can gaba, ba wai a dira inda aka yi tsallen ba. To wani maimakon ya dira inda yake tsallen masu ya koma baya. Saboda me? Saboda ƙarancin atalaki, bai yi karatun nan a gaban kowanne malami ba. Hasali ma yana gani yana ga cikin karamar da aka yi mishi, shi yana karatu ne shi shi kaɗai, ba shi da malami. Wannan ba ƙaramin hatsari ba ne. Saboda kuma duk mutumin da yake karatu da karan kansa, ko kuma a'a yana da wanda aka fassara ne, ko an fassara da Hausa, yana da Izziya da aka fassara da Hausa, ko yana da Riyadu Salihin da aka fassara da Turanci, ko Muwatta ko Bukhari ko Qur'ani, yana ganin yanzu ba sai ya je gida ba, ba sai ya je gurin malami ba, wannan ya halakar da kanshi da kanshi. Saboda Allah ta'ala ya mana jagora. Ana buƙatar a talaki, ya zama na biya ma karatun da aka yi a gaban malam. Sannan abu na bakwai, ana buƙatar a tadarruci, yin karatun nan mataki bayan mataki. In ka gama wannan matakin sai ka je mataki na gaba, in ka gama mataki na gaba sai ka ƙara na gaba. Kada ya zama na kana mataki na ɗaya ka zunguro mataki na 10 ko mataki na 7, sai ya ga mutum al'amuran karatun sun cakuɗe mishi. Wannan ya kai har ɗalibi yana ganin shi abin kunya ne a gan shi ya riƙi arba'un hadith ya sa aljihu, ya fi so ya ga ya ɗauki mujalladi. Inda zai ji an sa majalisi ne ana karanta arba'un hadith, sai ga wannan kuwa islamiyya ma ai shi yake biya ma yan islamiyyarsa. Saboda ba fa'ida a ce zai je ya biya arba'un hadith. Saboda wannan ba ƙaramin hatsari ba ne. Kowanne karatu yana da mataki, kuma wannan matakin ake so mutum ya bi. In mutum ya rasa wannan matakin, to lalle ilalla ya kai kansa ga halaka. Allah ta'ala ya sauke, Allah ta'ala ya tsare mu. Ilimi yana da falala, ba kuma ƙaramin falala ilimi yake da ita ba, domin Ubangiji subhanahu wata'ala ne ya tabbatar ma da ilimi falalarsa. Ya ce shaida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulil ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwa al azizul hakim. Ya ce shaida Allah, Allah madaukin sarki ya shaida. Shaida Allahu annahu la ilaha illa huwa, Allah madaukin sarki ya shaida babu abun bauta da cancanta sai shi. Wal mala'ikatu, mala'iku ma sun shaida, no kenan biyu. Wa ulul ilmi, da ma abota ilimi su ma sun shaida, uku. Allah ya shaida, mala'iku sun shaida, malamai sun shaida. To iyana Allah ta'ala ya tsaya, bai kawo kuma wani ba, bai ce mahukunta sun shaida, masu kuɗi sun shaida, talakawa sun shaida, duk bai faɗi wannan ba. Allah ya shaida, mala'iku sun shaida, malamai sun shaida. Ashe malamai masana Allah, to wannan ba ƙaramin malanta ba ce, ba ƙaramin al'amari ba ne. Isa Allah ta'ala ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi al'ulama'u. Haka sai ce al'ulama, malamai. Wurin malamai ne ake sa tsammani da tsoron Allah. In aka rasa malami da tsoron Allah, to al'umma kuma ta kai ga mahallaka. Allah ta'ala ya sauke. Saboda ina jan hankalinmu akan waɗannan al'amuran, akan ikhlas, yi domin Allah da sauran abubuwan da suka gabata. Sannan kuma mu tahi tsaye. Yasa Nasir Sa'ad yake cewa i'lam hudita an afdal al-minan ilmin yuzilu shakka anka wa daran wa yakshifu al-haqqa li dhil qulubi wa yusilu al-'abda ila al-matlubi fahris ala fahmika lil qawa'idi jami'at al-masail shawaridi fatartaqi fil ilmi khayra murtaqa wa taktafi subul alladhi qad wufiqa. Yace i'lam hudita, ka sani Allah ya shiryar da kai, anna afdal al-minan, lalle mafi girman ni'imomi, a ni'ima mafi girman ni'ima, ilmun shine ilimi, yuzilu shakka anka, ilimin da zai gusan maka da dukkan wata ƙazanta ta shakku, wa daran, duk wata ƙazanta, duk wani shakku da ƙazanta, ilimin da zai gusan maka da wannan shine mafificin ni'ima.
Wa yakshiful haqqa lidhil qulub, ilimi da zai yaye, zai buɗe gaskiya ga dukkanin masu zuciya mai karɓan gaskiya. Wa yusil abda ila al-matlub, zai kai bawa ga abin da bawan yake nema. To wannan ilimin shi ake ni kira da sunan ilimi, shine kuma ilimin da Allah subhanahu wata'ala iya ba, ba ilimin da zai sanya maka shakku ga Ubangiji ba, ya sanya maka shakku ga annabtar annabawa da annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Saboda haka malamai suka bayani akan wajen neman ilimi, kuma mutum ya ƙoƙari ya samu qawaid. Shi yasa ya ce abin nan faharis ala fahmika lil qawaidi, kai kwaɗayi ka samu ƙa'idoji, domin ƙa'ida guda ɗaya tana ƙunshe da ilimin muka masu tarin yawa. Shi yasa ga aka mai da hankali kan abin da ya shafi qawaid, qawaid al-arabiyya kamar da aka karanta a jurrumiyya, ko qawaid na mustalah al-hadith, ko qawaid na ulumul qur'an, ko qawaid na usul al-aqida da tauhidi da sauransu. Da fata Allah ta'ala ya mana jagora, Allah ta'ala ya mana muwafaka. Darasin da zan kasance tare da 'yan uwa akai shine darasin ulumul qur'an, kamar yadda bayani ya gabata. Darasin ulumul qur'an darasi ne da yake da matuƙar muhimmanci sosai da sosai, saboda ka ji shi ulumul qur'an, ilmomuka da suke da alaka da alqur'ani. Dukkan ilimin da ya kasance yana ma alqur'ani hidima, to shi ake kira da ulumul qur'an. Sawa'un yana maka bayanin yadda ake rubuta qur'ani ne, yana maka bayanin yadda ake karanta qur'ani, yana maka bayanin yadda qur'ani ya sauka, yana maka bayanin ya saukar ta kasance. To duk abin da ke da alaka da yi ma qur'ani hidima shi ya kira da suna ulumul qur'an. Gwargwadon yadda yake ma alqur'ani hidima, gwargwadon yake da falala. Kuna ji da kyau? Akwai ilimin da yake yana ma qur'ani hidima ne, amma kuma wani ya ɗara wani wurin hidimar. To gwargwadon yadda yake ma qur'ani hidima, gwargwadon yadda yake da matsaya a wurin alqur'ani mai girma. Saboda haka tunda muna karanta abin da ya shafi ulumul qur'an ne, kuma alqur'anin nan zance ne na Allah subhanahu wataala, to kasancewar alqur'ani zancen Allah ne ya ishi ilimin qur'ani falala. In aka ce menene falala ilimin alqur'ani, sai ka ce ai falala ce abin nan ilimi ne da yake hidima ga littafin Allah. Duk abin da yake hidima ga littafin Allah kuwa ai ya ishe shi ya zama falala, hidima ga zancen Allah subhanahu wataala. Saboda haka kasancewa da muka ce duk abin da yake yana da alaƙa da alƙur'ani mai girma, sai malamai suka kasa gida biyu. Akwai wanda yake da alaƙa da alƙur'ani mai girma ta ɓangaren karantawa, shi sai ya kira ilmul qira'at. A ƙarƙashi akwai ilmul qira'at, akwai ilmul ada, yadda ake karantawa, ilmul tajwid, ilmul rasm wa dabt, yadda ake rubuta qur'ani, domin yadda ake rubutawa yana da alaƙa da yadda ake karantawa. Kuna ji da kyau ko? Ya aka rubuta wannan, da aka rubuta wannan ta zama buɗaɗɗiya. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Inna rahmata, wannan rahmata ɗin buɗaɗɗiya ce, haka aka rubuta ta. To yadda aka rubuta ta buɗaɗɗiya tana da alaƙa da karatu. In malamin ka ya ce ka tsaya akan inna rahma, ya za ka tsaya? Shin za ka tsaya inna rahma ko inna rahmat? Kun lura da kyau? Inna rahmat ko inna rahma. Kaga rubutu ne na Qur'ani, amma yake da alaƙa da karantawa da tajwidi. Saboda haka za ga akwai ilmul rasm, yadda ake rubutawa, wa dabt, da yadda ake sa wasali. An ka lura da kyau, tanwini da ya biyo abin huruf na abin nan da ake izhari a kansu, huruful izhar, za ga yadda ake zuba tanwini din ya sha bamban da yadda ya biyo huruf na ikhfa. Ka lura da kyau, za ga wani wurin yana sabawa, wani wurin kuma yana daidai wa daida. Kaga hisa ake kiran wasu su zama tafiyar kura, wasu kuma tafiyar tumaki. Ina fata mun fahimci wannan da kyau ko? Za ga yadda ake, to kaga yadda aka yi wasalin nan yana alamta maka nan ikhfa'i za ka yi ko kuma nan izhari za ka yi. Ka lura da kyau, tanwini na fatataini ko kasarataini ko dammataini, in sun biyo huruful izhar yadda ake yin su daban, in kuma sun biyo huruful ikhfa yadda ake yin su daban. To wannan zai nuna maka lallai ashe wannan yana da alaka da ilmul qira'at ne, ma'ana ilmul ada, yadda ake karantawa, abin da ya shafi tajwidi da sauransu. Sai tsagi na biyu, abin da yake da alaka da tafsiri. Dan ba duk abin da ke da alaka da Tajwidi ne yake da alaka da tafsiri ba. A wurin malaman tafsiri, da inna rahma da inna rahmat duk ma'anarsu ɗaya. Kun gane ko? Da qassami Allahu da qad sami Allahu duk ma'anarsu ɗaya. To nan kuma abin da yake da alaka da tafsiri, kaga akwai abin da ya shafi an-nasikh wal mansukh, akwai abin da ya shafi asbabun nuzul, akwai abin da ya shafi gharibul Qur'an, fassarar ɗaiɗaikun waɗansu kalmomi na Alƙur'ani mai girma da sauransu. To duk wannan yana da alaƙa ne da ulumul Qur'an. Kuma ba tun yanzu ba, tuntuni malamai sun yi rubutu mai tsoka akan abin da ya shafi ulumul Qur'an. Akwai ƙananan littafai, akwai kuma manyan littafai. Akwai littafin a tafsiratu fi ulumul Qur'an, wanda yake shine a gabanmu, za mu ɗora inda muka tsaya a darussan da suka gabata. Littafin a tafsiratu fi ulumul Qur'an littafi ne mai matuƙar muhimmanci sosai da sosai. Shugaban HOD kenan ko shugaban tsangayar nazarin Alkur'ani mai girma ta Jami'ar Musulunci da ke birnin Madina shine wanda ya rubuta wannan littafi din. Kuma a farkon muƙaddima ya faɗi hikimar dalilin da ya sa ya rubuta, cewar ya rubuta ne saboda ɗalibai da suke ƙoƙarin samun ilimi na Alkur'ani mai girma da kuma ba su samu damar zuwa can jami'a su je su yi karatu ba, ko dai Allah ta'ala bai sa sun samu ba, sun samu sun yi jaraba ba su samu zuwan ba, ko kuma a'a, kwata-kwata ma hidindimu ya sa ba su da lokacin da za su je. Saboda haka wannan littafi zai amfane su, kuma ya kasance yana cikin ma waɗanda suka karantar da littafi din. Allah ta'ala ya saka mishi da alkhairi. To akwai a tafsira fi ulumul Qur'an, akwai usulun fi tafsir na Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, biyu kenan. Akwai manzumatu tafsir ta Abdul Aziz Az-Zamzami, akwai annuqaya ta al-Imam Abdurrahman As-Suyuti. Sunan littafin Annuqaya. Shi littafin Annuqaya din ya haɗa ilimin muka guda 14 ne a ciki, 12 ko 14, ilimi na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar. A ciki sai ya kawo ilmu tafsir. Ilmu tafsir shi ma ɗaya ne daga cikin waɗannan ilmin muka guda 12. Ina fata mun gane wannan da kenan. Annuqaya ba tana magana ne kan ulumul Qur'an baki ɗaya ba, a ta akwai wani tsagi da yayi magana kan abin da ya shafi ulumul Qur'an. Sannan kuma ya zo yayi sharhin littafi ɗin, ya sanya mashi Itimamu Diraya li Qura'in Nuqaya. Allah ta'ala ya sanya, Allah ta'ala ya ji kanshi da gafara. Hakan nan kuma a cikin manya-manyan littafai na ulumul Qur'an akwai Al-Burhan fi Ulumul Qur'an na Azzarkashi. Kafin shi akwai littafin Mawaqi'ul Ulum fi Mawaqi'in Nujum na Al-Bulqini, shi ma yayi rubutu akan abin da ya shafi ulumul Qur'an. Bayan wannan ne sai Al-Burhan fi Ulumul Qur'an, sannan Al-Itqan fi Ulumul Qur'an na Abdurrahman Suyuti, akwai Manahilul Irfan na Muhammad Abdul Azim Az-Zarqani, akwai dai littafai da suka shafi ulumul Qur'an, akwai At-Tahbir fi Ilmi Tafsir na Abdurrahman As-Suyuti, Allah ta'ala ya ji kanshi da gafara. To kaga duk waɗannan akwai littafai ƙanana da ake farawa da su, kamar abin da ya shafi a tafsira, kamar usulun fi tafsir, kamar manzumatu tafsir, kamar annuqaya din tsagin da ya magana kan abin da ya shafi ulumul Qur'an. Haka na akwai muqaddimatu tafsir ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ta'ala ya ji kanshi da gafara. Hakan nan akwai muqaddima na littafai da aka rubuta su akan tafsiri. Kusan ɗaiɗai ka samu littafin tafsiri da bai kunshe da muqaddima mai faɗin gaske na abin da ya shafi ulumul Qur'an. Duk ka ɗauki tafsir ɗin Ibn Kathir, ya yi muqaddima mai faɗin gaske kan abin da ya shafi ilmin tafsir. Allah ta'ala ya yassara lokacin da za a sake karantawa. Akwai Muhammad al-Amin Shankiti, yana da muqaddima mai ƙwarin gaske akan abin da ya shafi ulumul Qur'an da tafsiri. Akwai Sheikhul Mufassirin Abu Ja'far Muhammad Ibn Jarir Tabari, muqaddimarsa. Akwai abin da ya shafi al-Imam al-Kalbi, ibn Juzai al-Kalbi, a littafinsa shi ma muqaddima ce mai tsafta kan abin da ya shafi ilmin tafsir da ulumul Qur'an. Galibin littafan tafsiri za ga suna kunshe da muqaddima mai zurfin gaske, waje yake ita kanta muqaddima din wani littafi ne su da guda. Kamar muqaddima ta tafsirin Imam al-Qurtubi, an ware muqaddimar an mata sharhi. Kamar muqaddima ta littafin Ibn Juzai, an ware ta an mata sharhi, da sauran dai littafai da aka wannan. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, ya sanya duk gaba ɗaya zama sanadiyar tsira ne duniya da lahira. Kamar yadda bayani ya gabata cewar wannan daura ita ce daura ta biyu da muke karanta wannan littafi na at-tafsira fi ulumul Qur'an.
Ba wai ita ce daura ta biyu ba, ita ce daura ta 11. Amma a karatun wannan littafi na a tafsira fi ulumul Qur'an, wannan ita ce daura ta biyu. A cikin daurori da suka gabata mun karanta usulun fi tafsir na Muhammad ibn Salih al-Uthaymin. Kusan ita ma a daura uku aka karanta littafi din. Saboda haka tunda kenan ya zamana wannan shine dauran mu ta biyu a ciki, kenan wannan ba daga farkon littafi kenan, mun fara daga farkon littafi muka zo wani wuri aka tsaya. Yanzu za mu tashi ne akan al-mabhath sabi'. Ana wai sai ya nuna shafi na 24 aka yake. Barakallahu fiku. Al-mabhath sabi', abin da ya shafi babi na bakwai da ke cikin wannan littafi a tafsira fi ulumul Qur'an, a tafsiratu fi ulumul Qur'an, asbabun nuzul. Wannan ya ƙunshi asbabun nuzul. Asbabun nuzul babi ne mai faɗin gaske daga cikin manya-manyan abubuwa na ulumul Qur'an. Ulumul Qur'an yana da abubuwa masu tarin yawa. Al-Imam al-Bulqini a cikin littafinsa Mawaqi'ul Ulum fi Mawaqi'in Nujum ya kawo cewar ulumul Qur'an yana da babi babi guda 55. Kuna ji da kyau? Bayan shi da Imam Suyuti ya zo, ko kafin Imam Suyuti da Imam Zarkashi ya zo, sai ya fasa a cikin littafinsa Al-Burhan fi Ulumul Qur'an, suka ɗoru akan abin da ya shafi 55. Hakan nan da Imam Suyuti ya zo a cikin Al-Itqan da At-Tahbir, sai ya hauhawa har ya kai 100 da wani abu kowanne babi a ulumul Qur'an. Babin asbabun nuzul babi ne mai faɗin gaske akan abin da ya shafi ulumul Qur'an. Da wuya a yi magana kan ulumul Qur'an baka ji asbabun nuzul ya gito ciki ba, ko kuma a kira da an-nuzul ko nuzulul Qur'an. Idan aka ce nuzulul Qur'an, to abubuwa da yawa za su shiga ciki. Almaki wal madani zai shiga ciki, awwalu ma nazala zai shiga, akhiru ma nazala zai shiga. Amma idan aka ce asbabun nuzul, to an ɗan rage ma ƙofar nuzul Qur'an faɗi. Duk da cewa ƙarƙashin asbabun nuzul abubuwa da yawa su ma za su shiga. Kaga dai idan ana batun asbabun nuzul, manyan manyan abubuwan da ya kamata kwakwalwarka ta kai a gare su su ne abubuwa kamar haka. Abu na farko, me ake nufi da asbabun nuzul? Ta'arifinsa kenan, domin alhukumu ala shay'i far'un an tasawwuri. Abu na biyu, fawaidu ma'arifati asbabin nuzul, fa'idojin da ake samu idan aka san asbabun nuzul. Wace fa'ida ake samu? Lalle ilalla akwai fa'ida masu tsoka da ake samu kan asbabun nuzul. In ba da haka ba, mutum ya tambaye ka bayan da Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillah wa anis salah fa hal antum muntahun. Waɗannan ayoyi biyu, wani hukunci suka yanke akan giya? Haramun ce, haramci kuma na har abada. Gaba kaɗan sai Allah ta'ala ya ce, laisa alal ladzina amanu wa amilus salihati junahun fi ma ta'imu idza mattaqaw wa amanu wa amilus salihat thumma taqaw wa amanu thumma taqaw wa ahsanu inna Allah yuhibbul muhsinin. Yace laisa alal ladzina amanu wa amilus salihat, babu wani laifi ga dukkan waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka na ƙwarai, babu laifi a gare su fi ma ta'imu, na abin da suka ɗanɗana na me kenan? Na giya. Idza mattaqu, idan suka ji tsoron Allah. Sai ki nuna kenan dai mutum yana da imani ya ɗanɗana giya haka ya isa. To haka yanzu me zai mai da kai? Sanadiyar saukar ayar. Da ayar haramcin giya ta sauka, ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Da wannan ayar ta sauka, sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, yanzu ya ƴan uwanmu da suka rasu kafin saukar wannan ayar ta haramcin giya, ƴan uwanmu da suka rasu sun rasu da ita a cikinsu, domin a lokacin ba haramta ta haramce na baki ɗaya ba, to yanzu me makomarsu? Gashi an haramta. Sai Allah ta'ala ce, laysa alal ladzina amanu wa amilus salihati junahun fi ma ta'imu. Kenan fi ma ta'imu qabla nuzuli ayati tahrim. Ba kun lura da ke ko ba wai kawai mutum yana da imani ya ce ya dan dan ai Allah ya ce laysa, a'a, ana magana waɗanda suka sha kafin haramci. Amma me zai nuna maka wannan? Sanadiyar saukar ayar. Kenan zai nuna mana asbabun nuzul yana da muhimmanci sosai da sosai. Sai kuma turuqu ma'rifati asbabin nuzul, Hanyoyin sanin asbabun nuzul. Kaga sanin asbabun nuzul daban, muhimmancin shi daban, hanya kuma da zaka gane ita kuma daban. Sai at-ta'birat an sababin nuzul, yarurruka da ake yi, lafuzan da ake amfani da su domin bayyana sababin nuzul. Sai abu na gaba, hukumu ta'addudul asbab wa nazil wahid, ta yadda ake samun sabubba da yawa su sauka. Abu kaza ya faru, abu kaza ya faru, abu kaza ya faru, sai kuma a saukar da aya ɗaya. Ma'ana a samu sabubba kamar guda uku ko huɗu ko biyar, sai aya ɗaya ta sauka. Ana ba mun fahimci wannan. Ko kuma ta'addudun nazil wa sababu wahid, ayoyi daban-daban su sauka, amma akan abin da suka sauka abu ne guda ɗaya. Duk kaga waɗannan wasu abubuwa ne da suke ƙarƙashin asbabun nuzul, wanda yake zai nuna mana ashe asbabun nuzul yana da faɗin gaske. Kamar yadda Ibn al-Arabi al-Maliki yake faɗa, ya ce inda zaka ɗauki kowanne ɗaya daga cikin abubuwan da suka shafi ulumul Qur'an kai ta karanta shi har tsawon rayuwarka, zaka ta karanta wani ba tare da ka kai makwarar shi ba, domin abu ne mai faɗin gaske.
All across ocean and